A masu kallon, barkan mu da haka. A halin yanzu muna ɗakin taro na hukumar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara, a inda a ƙungiyar Save the Children International haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Zamfara suka shirya taro na musamman domin wayar da kan al'umma a kan shirarruka domin inganta rayuwar al'umma. A wajen wannan taron dai an gayyato ƙungiyoyin sa-kai, ƙungiyoyin matasa da ƙungiyoyin mata. Haka zalika akwai ƙungiyoyin mutane masu buƙatu na musamman da suka haɗa da kutare, guragu, makafi da sauransu. A wajen wannan taron an gayyato masana waɗanda sun kai fashin baƙi akan irin hanyoyin da ya kamata al'umma su bi domin nemo haƙoƙinsu da suka maƙale a wasu wurare a kan hanyar da ta dace. Don haka za mu sa muku wannan taro ku je.
Kace na ce to, amma sai Nura ya mun wayo, ya ce sai na faɗi wani abu technical game da ko kaɗan ne social protection. In ba haka ba, tsakanin da Allah zan cewa jama'a barka ku da zuwa, kuma na yi welcome ɗinku, shi kenan, a ci gaba da aiki, ba sai na ɗauke muku lokaci da labarai ba. To, kamar yadda kuka sani, social protection wani sabon fanni ne ya zo na yadda aka ci gaba wajen zaƙulo abubuwa na ganin al'umma sun ci gaba. Can baya, shekaru da dama, ɗaruruwa, in aka ce ci gaba ana nuhin a ga tituna masu kyau, ginoni masu kyau, motoci masu kyau, ga suna an saka ma al'umma suna yi. To, ga lokacin rayuwa ba ta fara wahala ba, ba ta yi tsada ba. Amma da lokaci ya fara tahiya, rayuwa ta zama ta tashi da wahala. In ce da wahala, sai mutane su yi mamaki. Yanzu haka komi zama yaro ƙarami, in aka sa mai kaya sai ce hular ba ta yi matching ba. Mu ko da muna yara wasan ma to match ko wacce ka ga dama buga a kai. Saboda haka duk kayan sai an musu hula. So tun ka sa riga ɗaya rayuwa ta yi tsada. To saboda haka sai aka gano yanzu in aka yi ta sa waɗannan abubuwan, aka yi ta sa su, to waɗanda aka son su suwa ne? In aka sa titi, don wa aka yi? Don wa ake yin titi? Don jama'a. A jama'a ai har da masu kuɗin da kowa. Don me aka ginoni, asibitota, makarantu ne? Don jama'a. To jama'a gana cikin akuba, ka tai kana musu abun da ba a yi ba kenan. To shi yasa aka gano cewa to lalle lalle, in fact, in ma aka samu mutane aka gina su, to ana ganin su za su gina wannan gidajen da sauran abubuwa. To saboda haka sai ya kasance aka zo da wannan. Kuma a gurguje sai aka gano cewa akwai wurare irin su Scandinavian. Kun san Scandinavian, irin su Norway, ƙasashen Europe, wa'anda aka gano sun yi kowa ci gaba ta rayuwar al'umma, al'umma sun yi kowa ci gaba. Da Malam Nura an taɓa gaya mana akwai ƙasar da dole aka rufe gidan yari saboda babu masu shiga, kowa babu masu laifi, jama'a kowa ya gamsu da rayuwa. Dama ko can matsatsi, mahi yawancin mutane matsatsi ka sa mutum ya ta'addanci ko wani abu. Kaga mutum ɗaya ɗauki gwami ya buge wani, bai da ko sisi, duk wanda za ta yi ta yi. Amma kana da harkar ka, ba ko son rigima, da an fara ka ce ku yi gaba, ku yi gaba. To sai ya kai irin waɗannan wuraren rufe prison aka ya kai akwai wani prison, gidan yari da za a rufe wa mutum guda ɗaya a ciki. Kamar misali a ce an ɗaure shi nan Gusau, amma ta rufe kila Bungudu akwai mutum huɗu, sai a ce a kai shi can don a yi abun ga. Sai da an kai tsada da shi ya yadda a ɗauke shi wannan prison don nan an ka ce a rufe shi. An haka shi wani gari, sai da an ka biya shi kuɗi. Ka dibi inganci na rayuwa. To shi yasa wanga abu na social protection ya zo. Abinda a social protection shine a diba idan aka zo misali, ba ku ɗan ƙaramin misali, idan aka zo misali a ce nan wurin ya cika da ruwa, to in an shigo sai a diba su na ruwa sun haka musu da hanci, su aka fara tsamawa. Abu wanda ruwa suke ga waya ko ga gaba, something like that. Ya kasance dai kowa kamin ma a fara sanin me za a yi, suwa ne za a ceto rayuwarsu, a yi protecting ɗinsu, sannan a ci gaba, a yi ta yi, a yi ta yi, har a kai ga waɗanda kila wani ya riƙe fanka, kila sarkin guramu ya tuma ya riƙo fanka, shi ba a magana ta.
So shi aka nuhi da literally da kuma practically social protection. Ya za a protecting ɗin wasu saboda kada su shiga matsatsin rayuwa da zai iya halakar da su. Kuma an gano cewa waƙa ga ta Ɗan Ƙwairo ne, ban san ƙila akwai suka sawaba cikin su. Ɗan burgu, burgu zai haifa. To, ɗan jimina, jimina zai haifa. To sai aka gano cewa in dai aka bari haka nan, sai ga talakawa ka zama talakawa, masu kuɗi su zama masu kuɗi. Manta da 'yan kalila da za a ce hawa nan da ya an gaya. To kaga yana buƙatar in ana son kowa ya zama mai hali kenan, a ɗaga kowa ya ɗanta ya sama, sai ka ga shi ma sai ya haifa irin wannan. To wa'annan dai suna ɗaya daga cikin abubuwan da aka zaƙulo aka gane al'umma aka gina ma kai, ba ma abin da al'umma za su amfani da shi ba. Su mutanen su za su gina abin da za a amfani da shi in aka yi shi. Kuma aka gano cewa lalle lalle talauci yana da alaƙa da wasu abubuwa da yawa, irin su ilimi, irin su abincin da ka ci ma, irin su inda aka gadar da kai da sauransu. To wa'annan su ma suna cikin element da aka so idan za a kare al'umma, to su ya kamata a zo da su. To a gurguje kuma daga ƙarshe ina so in gama mutane cewa akwai bambanci tsakanin social protection da social assistance. Mu duk abin da muke magana social assistance ne. Matarka ta haihu, to Allah a taimaka min da na rago. An yi assistance ɗinka kayi. Matsala jibi takardar magani na nan, takardar karatu na nan, ga sunan su ɗaya aka kai ta dawo ana ta assistance ɗinka. Amma da kamar yadda Hausawa ka cewa an koya masu an yi wani abu da kana iya yin su, to ya yi a baka kihin nan. Saboda still ana cewa cikin wata waƙa shi ma ko ta Ɗan Ƙwairo ce ko wane ne, duk sanda baka da shi, mai baka baya da shi. To ka gani, so duk masu ɗauke mana shanu da masu bi da masu bi, ka koma mata ta haihu an baka, za ka ƙara wata, ka je an baka kuɗin sadaki, ka yi mai ana yi, to sai a waye gari mai baka ɗan majalisa ne bai koma ba. Shikenan. Amma da duk san wanda aka yi wannan assistance da aka baka, an yi protecting naka, meaning an san ma abun yi. Walillahi alhamdu, sai an waye gari kamar yadda na faɗi Scandinavian irin su Norway, ana biɗawa za a agaza ma babu. In kun tuna akwai wani program da muka yi CDGP, Save the Children ta yi shi. To mata ne na wuraren nan daga Norway suka ba musu, wanda kuɗi sun kai kusan 6 billion aka kashe. Kuma mata ne masu ka ba da shi, saboda su can ba wanda za a ba, suka yi tausan matanmu, suka turo musu kuɗi cewa mata wanda suka haihu ga su a taimaka musu. So alal hakika social protection yana da amfani, amma shi matsala ta yi ba abu ba ne wanda za ka dibe ka jira a kawo ma, assistance aka kawo maka. Idan aka yi, bari in ɗan yanke in yi amfani da wannan dama in gabatar da isowa mai gida na Alhaji Hamza Bamsa na budget. Da yake ya iso makare, ina gabatar da shi, saura za a gabatar da su. So gaskiya ita haraka irin wannan ta gina al'umma, in conclusion, abu biyu ne. One, ina so mu san cewa addini ne ma, Musulunci shi adda wanga abu, shi ya ce a yi haka nan. Shi wanga mutane ana iya zuwa a samu malamai, za ku ji bayani sosai game da wannan. Shi wannan tsantsar shi Musulunci ne, kuma da muna yin shi da ba haka ba. To na biyu shine shi ma tunda al'umma ce aka gina, to tsakanin da Allah social assistance haka tsammanin yanzu. Yanzu aka yi ambaliyar ruwa za ka ga taimako ya isa, ba protection ka zuwa ba. Shi social protection tashi tsaye kuka yi ku biɗai shi, biɗa aka yi. In kana neman social protection, kamar yadda ni ce, in kana so a 'yan maki ka jira, in an dawo su ana iya cewa gashi nan a 'yan maka, ko ba 'yan ma ba a 'yan mamiya. Amma yin su sai ka kai ka biɗa, sai ka tashi tsaye ka koya, tun kana bin masu homa kana riƙa kura, har ka san yadda aka riƙa homa, har ka sai taka homa, har ka zama kai ma masunci ne. To da wannan ne nake kira gare ku cewa lalle lalle ku za ku Da social protection ba kawo muku za a yi ba, social assistance za a zo muku da shi, amma shi social protection bai da za ka yi sai ka tashi tsaye. Kuma ba wai bai da ta harwaje ko wani abu, a'a, wayar da kai, ka sani ka yi kanka, kasancewa ba wai zuwa za ka yi wajen mataimakin gwamna ba cewa an min haihuwa ko an min kaza. A'a, in ka ce wajen mataimakin, Your Excellency, ya za a riƙa mana mutane da kawo mu, period. So da wannan bayani nake fatan Allah ya sa ila na dan sa dan wani abu kaɗan gare ku wanda zai harzuka ku wajen neman bayanai ga wannan taro da za a yi. Kuma ina muku barka da zuwa, kuma ina ba ku haƙuri da cewa ƙarshen wannan jawabi sai na tashi na koma ofis saboda ina tsakiyar meeting. Saboda mahimmancin da na ba wannan abu na yanke na ce bari in shigo ne muku barka da zuwa, na ga fuskokin wanda ke nan. In yi godiya da zuwa da kuka yi kuma in buɗe wannan taro. Na gode, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Thank you very much, sir. The Secretary of Excellence. At this juncture, I still want to welcome the Permanent Secretary of Budget and Planning, Alhaji Sani, who will take us to the next
The inner presentation, you heard me say almost 74% ga yadda aka based on estimate na mutanen Zamfara are poor. So ina tsammanin daga nan matsalar na fara. Dambu in yayi yawa ba ya jin mai. It takes time. Yes, akwai wata matsala, amma yadda kika tsammanin gaskiya girman ta bai kai can. Dalili na shine mahi yawan programs ɗin da muke yanzu muna amfani da social protection register. Sannan muna bi ne in such a way that in mutum ya samu benefit, sai an daɗe ba a dawo mishi ba, a dawo gare shi ba. Ana spreading the benefit. I can't say for other local government, but I was part of, misali zai na distributing din benefit din da mun ka samu under NG-CARES a Shinkafi Local Government. What we did was, sai da mun ka hitan ma da kowane ward kaso. Bayan an hitan ma wards, an hitan ma, I mean, har da 'yan siyasa da sauransu. Akwai requirement na me ake ce ma guragu, mata, youth, waye-waye da sauransu. Amma instruction ɗin da aka bayar shine dole dole sai an yi siyasa, but a yi siyasa in the same way da za a ɗan tsaftace. Mun ka ce musu, one, beneficiaries ɗinsu as a matter of necessity dole sai in suna da wannan card ɗin namu na state social register, one. So two, they must be within age bracket ɗin da an kai a misali from 18 to 45 an ka bayar. Yanzu as much as possible, in fact ba ma NG-CARES ba, har lokacin COVID da head of service na nan da yi da bear me witness. Kowanne akwai grants ɗin da an ka bayar na mota ko uku ne ko me an ka bayar. We use social register. So hanyar da muka bi kenan. But problem ɗin shine in mutane sun kai yawa is difficult. Dan benefit ɗin da ka shigowa yanzu NG-CARES, sai da ga ka'ida na NG-CARES cewa sun kai beneficiaries inda za a ba livelihood must earn around 200, a ba duk mutum guda a bashi 250,000 to 5 million, from 250,000 to 5 million ne ko 2 million ne, na manta. What we did was, inda an yi haka nan, mutumin da za a ɗauka based on kuɗin da an ka bayar duk ba zai wuce, bai ma kai 400 ba nake ji. Sai da mun ka zauna sai mun ka ce da a yi haka nan, why not reduce the amount of money din da za a ba mutane so that we open up the bracket of people to benefit from this scheme? And that's what we did, and that is what informed bringing it down to 50,000 naira, 80,000 naira, and 120,000 naira. Ask beneficiaries. Ga sarkin abin nan, he was part of the beneficiaries. So this is what we did, and that is what increased the number as Zamfara State.
Thank you very much.
Thank you.
So on the issue na health, ban san yadda zan yi addressing din abin nan question na Musa. Alai Musa, mahi yawa waɗanda aka turowa survey, in fact ba masu ba, har da national surveys inda National Bureau of Statistics ka yi, mahi yawa wala mutanen da aka ɗauka ba namu ne ba. We are still battling with them. Mun samu sun yi agreeing su ba da, was it 40 ne ko 50%, na manta da actual percentage din. In za a survey, dole sai an ɗauki mutum kashi 40 ko 50 ne, na manta, from Zamfara State. The rest of them, there is a politics on that. This is one of the problems. Secondly, for the other, like if you talk of NGOs, shigowa suka yi because ba mu da good rapport da coordination a Zamfara. Za ga NGO ya taho ya te Ministry of Women Affairs misali, ko health, ko wani guri, ya ce survey za su yi. When it happens, I don't know how they do it. We don't have knowledge on these things. Sannan ba mu tabbatar da an yi abin ga to our ethics, the norms now. I don't know if I should say, akwai wasu waɗanda sun ka zo, we had to stop that report. Ban san inda sun ka samo data ba, cewa sun kai har da 'yan luwaɗi akwai Zamfara. We had to stop that report one. Ban san inda sun ka samo su ba. So we are still battling. These are issues sometimes you don't bring them to the floor of public. But it's a fight we are still struggling to win, and we will continue to do that. Nan ake samun matsala if the state is not properly involved. Of course, it doesn't have guarantee na result na survey din. These are some of the problems we are contending with as a state, but we are still struggling to do the right thing, inshallah. Alai Musa, Musa asked about issue na proposal. Muna da members House of Assembly misali. Ga ka'ida, each of our members, banda nan ma, banda representative na state, akwai na can Abuja, two levels. Kamata a ce suna da offices. In community na da project ko damuwa, the right thing for them to do is to make a proposal, send it to office na representative ɗinsu. Daga nan shi haƙƙi ya koma gare shi na ya tabbatar da ya yi channeling ɗin request ɗinsu to inda ya kamata a samu abin nan solution. So these are the things. Again, let me go back to issue na town hall da mun kai. The resources are not enough, but you'll be surprised, wallahi, ga town hall akwai project inda mun kai influencing based on town hall, these three zones in da mun kai, they factored into the budget. Now, what I expected communities to do is, kun requesting I including project ɗinku ga budget. I including. Har yanzu ban ga mutum guda ba wanda ya zo ya tambaye ni what has happened to fate, what is the fate of those projects, an yi ko ba a yi ba, or what is going to happen. So this is how we need to, gaskiya ya kamata a ce mun dan ƙara abin nan, a yi strengthening din collaboration ɗinmu, whether as individuals, whether as communities and organizations on the process na budget. Budget is for the ordinary man. Budget is for the ordinary man. It is a problem solving tool as well as a development based tool. But yadda muka abin nan namu, har yanzu akwai weaknesses that we need to strengthen. Allah shi ba mu ikon gyara.
Thank you, thank you very much, sir. It's really appreciated. Are you going
Ƙarƙashin department ɗinsu na Save Children sun taɓa shirya program na breastfeeding wanda aka zo jihar Zamfara aka yi malaman da za su tattaunawa a fito da yadda ya kamata a shayar da yaro nono a bisa ƙa'idodi don kare lafiyar shi da kuma inganta rayuwar shi. Da aka zo jihar Zamfara a lokacin gwamnatin Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman An zaɓi malamai bisa kaddara yasa ta kaddara Allah kaddara ina cikin inda aka zaɓa da zaman almajiri. Mun yi zama da su a ofis ɗinsu da ke nan unguwar Latu. Akwai littafin na rubuta mai suna Haƙoƙan Ma'aurata Tarbiyya a Musulunci. Akwai na Hausa da Turanci da Larabci. Da suka yi bayanin abin da suke so ba da contribution a kan shi, wala kawai sai na ce ga ɗaukar littafin na miƙa musu. Ni na yi wanga hasashen kayan su yi wa gaba da shekara 5. Da wannan suka diba suka gani, suka ce to su Zamfara sun samu abin da suke so, duk wani gudunmawar za a bayar to sun same ta nan wurin. Don haka idan za a je Kaduna, taron da za a yi na Northern Nigerians, to ina cikin za su ji. Kuma na ji Allah ya taimake mu ka haɗu da 'yan jihohi daban-daban daga arewacin Najeriya. Muka ƙara wannan kuma muka je Abuja aka yi na ƙasa baki ɗaya. Kamar da muka sani ga NGOs ɗin ba su magana akan wani addini, suna magana akan ɗan adam da inganta rayuwar shi kawai. Don haka to in mun haɗu da musulmi da waɗanda a kiristoci da ma marasa addini ko guda, magana suke yi akan wa zai kawo abin da ya sa a yi nasara kawai. Ga Ƙur'ani kan ciro ko ga hadisi ko magana wani masani ce ko ga Bible ko ma ga tatsuniya ka samu, in dai abu ya yi abin da zai sa a samu development, a ɗabbaka wannan abu, a samu achievement, za su karɓa. Nan su na musu adalci na gaciya duk abin da muka kawo suka samu kai kuskure ma ta muka gyara shi aka yadda shi ya zama shi ne kamar abin aka hito da shi a matsayin hujja da dokoki da ya kamata a yi amfani da su. To abin da na lura shi a wurin, sai daga cikin wannan ma'aikatan nasu, duk da 'yan arewacin Najeriya da ciki, sai daga mahiyarsu ba Hausawa ne ba, ɓangaren jihohinmu na North West ko ba 'yan North East ba ne, mahiya 'yan North Central ne. To kaga rashin shigan mutanenmu ya sa komi za a yi ba a kula da ɓangaren mu ba, za a ba mutanenmu a baya. To wannan nan lura shi. Na biyu, irin waɗannan ainihin shirye-shirye da kuke gani ana kawo ƙasashen duniya irin mu don a inganta rayuwar mutane, mu sani haƙoƙa ne namu, dukiya ce ta duniya wanda a cikin World Bank, wanda kuma kowa na da in kai dai kana cikin duniya kana da haƙƙi cikin World Bank, don ba daga sama an kai ruwan kuɗin ba ko wani ƙera su ba, arziki ne da al'ummomi da ƙasashe da haɗawa gaba ɗaya. In yau mu ana tallafa muna, an yi lokacin da muka tallafawa, domin ƙasashen Turai da suka samu tattalin arziki ingantacce, tsiya da talauci na bala'i yasa suka samu kariyar arziki wajajen 18th, wato abin 18th centuries, suka hito cikin duniya suna mamaye ƙasashen duniya don biɗan kamfunan su ɗanyen haja da kasuwannin da su sai da kayan suka kera ko suka sassaka ko suka saka shi kawo su ai sun ka zo suka yi mana wato colonizing a cikin ƙasashen Afirka. To ashe lokacin mu arzikin mu ne aka gina Ingila da shi da ƙasashen Turai da Faransa da su Amerika. To yanzu don an waye gari an tace arzikin namu, kuma ilimin rashin ilimin mu ya sa muna kwana bisa dame, amma muna da yunwa. Ba mamaki su sake dawo su taimaka muna, amma ba abin da zai samu ta cikin kangi ko bala'i sai ilimi. Misali, ƙungiyar masu buƙata ta musamman, inda ba masu ilimi na addini da ilimin zamani cikinsu, wallahi har abada ba samun dama a ci wani commissions a federal ko state saboda buƙatar su ba yi ba. Sai dai a basu kullun Allah ya ba ku mu samu allazi wahidu za su kama ya su mutu. Amma samun masu ilimi cikinsu sun karantu, sun gano suna da haƙƙi, sai gashi suna ta fafutuka, suna fafutuka har Allah ya kai yau a federal an riga an yi commission din da chairman da board members. Nan jihohi an fara yi, nan ma an yi passing bill, abin nan passing bill akan za a yi, kuma da an sa hannu, gwamna ya sa hannu, ta zama doka. Ga chairman, ga members. Wanda nake chairman, kake chairman, ga disable shi ma chairman. Idan kai board member ko permanent member, ga disable shi ma permanent member ne. Da wannan za a yi hana bara gaba ɗaya, domin da aika calculation aka gane adadin yawansu, sai a gano shi yawansu ya yi ƙarfin a ware wani kaso cikin budget duk shekara a yi musu albashi. Bai ba. Kaga in za a hana bara, sai a hana ta wata hanya. Yadda za a yi hana barin ƙananan yara a makarantunmu na islamiyyar na allo ta hanyar merger ɗin makarantunmu na Islamiyyar allo cikin makarantu ƙarƙashin UNICEF, ƙarƙashin UBEC da kuma ainihin Ministry of Education. Su ma level ɗin yaro mai karatu ne da matsayin firamare, a haɗa wannan tsarin da primary abin education. Level ɗin karatu matsayin higher education kamar irin higher Muslim, a haɗa shi da Ministry of Education ta koma matsayin secondary. Da yaro ga secondary sai jami'a ko wata tertiary institution. Wannan ya gwada mana cewa tsari an ba mu da ba arziki an ba mu ba, bayan za a yi abin da ya kamata, hanyar za a bi wani arzikin ya kai gaba buƙata, shi ya kawo abin. Kuma wannan yana cikin abin da ya sa Allah ya jarabce mu da azzalumai. Idan ka ƙi yadda ka taimaki disable, ka hana shi bara. Idan ka ƙi yadda ka taimaki almajiri, ka hana shi bara da abinci. Idan ka ƙi taimakon jawara, ka ƙi taimakon maraya, ka ƙi taimakon gajiyayye, ka ƙi taimakon tsoho, sai Allah jarabce ka da burgu cikin ma'aikatarka ya sace biliyan 100. Wallahi ai ta zuwa kotu har ya mutu ba gama shari'a ba. Haka gaba ta ka bai kare ba, ɗauki lauyi san san suna nan aje, ba su da aiki sai gaddama su ta yi. Don haka amma da an dawo ga hanyar, wallahi abin da mutum da ka sacewa ya ishi duk jihar ɗin Najeriya gaba ɗaya. To don haka wannan ya ce abin da kamata mu sani. Abin da zan ruhewa da shi shine har yanzu muna da ƙarancin wayar da kai game da sanin zuwa 'yan majalisar jiha da na tarayya. Muna da ƙarancin gano mai an muhimmancin siyasa gare mu da zaɓen da muke yi. Kuma su ma wanda ake zaɓen suna da ƙarancin babu information da kawo muna abubuwan da ya kamata a sauko shi daga sama ya zo ƙasa. Don mi sun yi su ban mu nan kullum mu je mu ce matar mu ta haihu, za a aurar da yarinya ta, katanga ta faɗi, wani bai da lahiya, a baka abin da la yasmin wa la yughni min ju'in. Daga nan sai Abuja ta ce. Amma da a ce mun kame bakinmu, mun kame hannayenmu, mutum yana sanata ko rep ko House Assembly, ya ga ya wata 6 ba wanda ya zo gida ne roƙo, ba wanda ya taɓa ne maula. Amma da ya ga ƙungiya ce, ranka da wani mun zo muna neman haƙƙinmu a cikin dokokin ƙasa, muna so a samu kaza ya zama doka duk ya magance matsala kaza. Sannan constitutional project, muna son wuri kaza a mana rijiya, wuri kaza makaranta, wuri kaza asibiti, a gyara hanya kaza. Sannan muna jin za a ba da aiki, to muna son slot ɗin da ya kamata a ba daga Zamfara ko daga local government kaza ko mazaɓa kaza, muna sauraron ka muji nawa ka samu muna. Don mun san akwai yan majalisun da baka sai da babobi saboda ɗaya bala'i. Saboda mi mu ba mu shirya akan muna so mu yi karatu ba ko mu yi aiki ba, maula mun ka saba da ita, za a sai da ofa a zuwa mana kuɗin. To da mun san haka nan, kowane ɗan majalisa dole ya buɗe ofis a mazaɓa ta da sakatare da chairman da sakatare da abin da ma'aikata gaba ɗaya. Kowa zo da buƙata ya rubuta takarda aji. In zo ƙarshen wata zai aji takardu na request na bukatoci, ya karanta ya gani, zai je implement ɗinsu. To amma ko ofis ba su da ofis ɗinsu gidansu, mu kuma can muka tawarewa mutum ta roƙo ne har ya tsere. Wannan kuma ba inda zai kai mu wallahi. Inda ana da sadaka, inda ana arziki da anshi da bayarwa, wallahi da Yarima tsohon gwamna ya kashe talaucin jihar Zamfara gaba ɗaya. Allah saka mai da hairi. Amma da ke ba arziki ta wannan hanya, sai da ba haka canye ina ake talaucin ƙaruwa ɗaya ke yi. Makaranta Alƙur'ani mai girma, Allah ya ce a suratul abin nan, a suratul Kahfi, ya ce fa amma safinatu fa kana lil masakina ya'maluna fil bahri wa kana min wara'ihim malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Allah ya magana miskinai a cikin Alƙur'ani tun zamanin Annabi Musa. Miskinai, kuturu, makaho, gurmu, kurma, suna haɗa kuɗi su yi jiragen ruwa, suna kasuwanci da su tun shekara 3000 ta wuce ba. Ƙur'ani ya karanta da mu miskinai na haɗa kuɗi su yi kamfani. In ba su da jari, gwamnati ta ba su, maimakon ta ba su bara kullum. A'a, in ma zakka zai hitar, maimakon na hidda miliyan 50 zan rabe ta zakka, sai ce miliyan 10 na disable ne. Amma ku haɗa min ƙungiya biyar, kowace in ba ta miliyan biyu biyu biyu, baɗi a kamin result, kuma baɗi ba ku cikin wani zamba, amma da su ku zama cikin masu da zakka baɗi. Wannan wallahi da ana shi da mun kashe talauci, da mun kashe bara. Kowa ya gani akwai arzikin Allah ne cikin wannan mutane da Allah ya jarabta da wata jarabawa, akwai bai wanda Allah ya musu wanda ba kar ita. Duk abin da za a yi na kerawa a gani da idanu, kurma sai ya yi ƙwarewa wallahi. Duk shi ƙarhin ji ne da ƙarhin gani ne ya koma ga gani. Duk abin da za a saurarawa a riƙe a haddace, makaho sai ya hika shi, domin ƙarhin gani ne da ƙarhin ji ne ya koma ga ji. To amma kullum wasu mu ɗauka ga wannan bai da aiki, ya zama liability, ba wani liability.
Sai wanda ba a san amfani ba, ba a gano da kamata amfani da shi ba. Ba mamaki sai gaske wanda ya kowa kuɗi gurmu ne, ko wanda ya kowa kuɗi kurma ne, ko wanda ya kowa kuɗi kuturu ne, ko wanda ya kowa kuɗi makaho ne. Tunda mun samu wanda suka kowa ilimi duniya ga zamanin su, makahi, guramu da ainihin abin da kutare, an samu wannan ba sai ya gaba cikin duniya. To mi da ba a samu in an zo da kuɗi su masu kowa kuɗi? Kun mance a Germany da America an samu shugabannin ƙasar suka yi takara, suka kai level ɗin na general election, kuma kutare ne, kwai guramu ne, wasu suna tayar tsohuciya, amma sai da sun ka zo na biyu zaɓe. To kai ne naka tunanin a zaɓe kansila wanda a disabled, tuna ɗaukar an gane ci kana canji nan, kana canji nan, wai suka zaɓa shi. Amma da watsa ma larabci ko turanci at a shi kai ba makaho ba ne, ni an makaho. Wannan shi kamar da musani don haka zan taƙaita bakin nan. Wannan taro Allah sa mashi albarka, Allah sa wace lafiya, kuma Allah sa wani abin makaranta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
In aka haɗu baki ɗaya, aka yi magana da baki ɗaya, sai a cimma nasara. Unlike what we usually do, mu kama surutu muna zagin gwamnati ko ina, amma ba mu fito muka nuna musu mun san yancin mu ba, kuma mun san hanyar da za mu bi a ba mu yanci. Rigima ba ta yi, amma duk inda aka haɗu a ƙungiyance za a cimma nasarar abin da ake nema. The objectives of our session is to develop a clear understanding of problem definitions, approaches, concepts for social accountability. Muna son musamman menene social accountability, me approach da za a bi a samu social accountability. Then the other one is to generate understanding and familiarity with the linkages between social accountability and social protection. Mai girma head of service and my boss PS Budget sun yi magana akan social protection da misalai da ƙasashe da sauransu. So idan babu accountability, abun ba zai kai inda aka yi so ya kai ba. I could remember head of service have spoken about our former project, Child Development Grant Program, wanda between Zamfara and Jigawa, the DFID then have spent a lot of billions aka ba mata masu juna biyu a Tsafe da Anka da Buji, Gagara da Kirka Sama in Jigawa. Wayannan biliyoyin, had it been there is no accountability mechanisms on ground, do we think it can reach matan da take Kawaye a Anka Local Government? Kuɗin zai same ta idan da babu accountability mechanism? Each month ake ba su 3,500 naira, har aka maida 4,000 naira, har tsawon akalla wata 30 in ba matsala mace ta samu ba cikin ta ko da yaron. Had it been there is no accountability measures, kuɗin nan zai dinga tafiya each month consecutively har tsawon lokacin da suka karɓa? So this is what we are saying. Government has a lot of social protection programs like the N-Power, GEEP, homeschool feeding, and everything. Mun sani a lot of them akwai matsaloli wanda within the system wasu suna siphoning resources din, ba su kaiwa ga the masses da aka yi program din for them. And if we keep quiet, we just shut our mouths, ai ba kuɗin mu bane, at the end of the day ma we might see it on paper cewa ai an ma yi disbursing kaza, amma ban ga inda aka yi shi. So the other objective is to build the capacity of participants to communicate and elaborate why social accountability is critical for effective delivery of social protection. Yanzu waɗannan mutanen da suke ƙarƙashin bencin nan ana ci da kuɗinsu. Da a ce suna da ilimi, sun san cewa hakkinsu ne, suna da right na su nema a basu, za su ci gaba da zama ƙarƙashin teburin nan? To wannan yana cikin abin da muke so a wayar da kan participants akan cewa ba kowane policy na gwamnati ana da ikon a yi magana a kan shi, tunda dai ba gwamnatin Fir'auna ba ce. Gwamnatin nan Makalla haka Annabi Musa ma ya yi da sauran haka yake akramakallah. So in aka yi empowering naka ka san yancinka, za ka iya neman yancinka. Amma in baka sani ba fa, za ka ci gaba da zama ƙarƙashin tebur ana ci da kuɗinka. There is some thoughts that I want to open with. It's a popular saying by one Johnston in 2014. He postulated that as one of the most eminent scholars in corruption remarked, he's an eminent scholar on corruption. He postulated that corruption will continue. Do we agree? Corruption will continue. Indeed, may well be the norm. It can even be the norm. Misali, 'yan Najeriya yanzu mun saba sai mu ce alfarma. Ko me ake yi sai mu ce alfarma, ai in na ba da kaza za a yi mana alfarma. Ko ba haka ba ne? So we begin to see it as normal thing. Kana da abunka, you find your way. Kuma wannan mun san corruption ne, mun san ba daidai ba ne, but we begin to look at it like a normal thing. Until those with a stake in ending it are able to oppose it in ways that cannot be ignored. Corruption zai ci gaba matuƙar waɗanda suke da halin su taka mashi birki ba su taka mashi birki. Ko ba haka ba ne? Idan an kawo kuɗi, gwamnati ta ware kuɗi ta hukumar tsafa, ta ce a raba ma guragu ko makafi ko kutare ko noman mutane lafiyayyu ma, amma waɗanda suke talakawa, sai ba a sa system in place ba wanda ana ma'aikatan wurin za su iya kwashe kuɗin ba tare da sun kai ga mutanen da aka yi don su ba. Kuma ku kun san an ware waɗannan kuɗin a baku, kuma kuka yi shiru kuka ƙyale, ba za a cinye waɗannan kuɗin ba. Amma an samu ku timeline. It has been stated that this money will be disbursed at so so time. In lokacin yayi kuka ga nothing is happening, you have the right to talk. How far with this? Ko kuma lokacin da aka zo kakar zaɓe, mutanen nan suka dawo suna son ƙuri'a ku, you have the right to ask them, "Last time you promised us this and we did not see anything. What's going on now?" What is the possibility that even if we voted for you now, you will fulfill your promise? And the other one said the practical implication of this statement is that until citizens and public society are empowered to speak, this is part of the empowerment to speak. Maybe somebody does not know that he has the right to speak on social protection interventions happening in his location. Then the participation, engagement, and voice of citizens constitute key building blocks for social protection.
Mu zo mu haɗa nan, mu haɗa nan, mu hanyar bara ce muka biya, wai ɗan taimaka muna, wanga bawan Allah ɗan ɗauke shi aiki ko da share ce, abin ya faskara. To yanzu kan ba zama ba kwanci. Wannan allura an yi mana ita. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa a gare ni, kuma ba wannan ƙasar ba, a ƙasar Sudan. Kutare na ƙasar Sudan, duk wanda ya san ƙasar Sudan, a Khartoum, wallahi kuturu ya kaɗan ya fito ya bara. Ba abin da ake ba su, kuma su ma ba su kuma ba su yi kowa. Suna nan. Na je jari bola ɗinsu, irin wanda jari bola da ake kawo kayan Lagos da sauransu. Na rantse da Allah da ya halicce ni, a Khartoum buhuhuwa ne ake kawowa na product na Sudan, busasshe wanda Larabawa ka ci suna watsawa bola. Wallahi shi ake zuwa ana awon shi tiya tiya ana saya. To abin da ya sa na je Sudan ko aka kai ni Sudan saboda advocacy.
Na daɗe ina advocacy. Suka ce Sudan tana ɗaya daga cikin Afirka. Ina jin yare ko da ba Larabci ba, akwai Hausawa ko masu jin Turanci. Aka tura ni in je in sensitization da kuma awareness. A lokacin da muka je muka zauna da su, ni kaina ba su yarda da ni ba. Su ma wannan mutane ganin suke yi gwamnati ta turo ni. Muka zo muka zauna, muka tattauna, muka ɓata ranaku da yawa, muka gabatar. Su ne suka zauna suka yi shawara ga hanyar da za su dogara da ita ba bara, tun da an yarda da yanzu su shigo cikin gari. Daga ƙarshe gwamnatin Khartoum da ta fahimci haka, wallahi ita ta ƙara gayyato ni zuwa na uku a Sudan. Muka zauna da ministoci da kuma wasu masu manyan mukamai a Sudan. Muka zauna, alhamdulillah, aka fahimci juna. Wallahi shugaban ƙasa ya ba mu hekta da hekta da eka wacce ta yawa, hekta ta yawa ko an ba su hekta 7,000 su kutare a nan Bahar Maliya, Bahar Sudan. So nan aka ce duk wanda ko gini za ka ko za ka an baka kyauta. Abun ya zama su da kansu duk lokacin da aka ji na tai Sudan, to kutaren nan ka biyan kuɗin jirgi na da accommodation da komi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wani waɗanda za su shugabanci a karanta jiha kaza, gwamna kaza, an ba jam'iyya kaza shi jiha kaza da masa kaza, mu zanna la dalili ko ba mu yi ba wannan ne za a yi dalili ko duk wanda ka zuwa wurin jihar ƙuri'a bai karya ba, abincin da yake nema wallahi ko ba shi naira 6,000 zaɓe.
Gaskiya.
Don haka bai da yanci, bai da yanci. Sannan jahili ne, bai san bisa ka ƙuri'a ba, sai an nuna ma ga alamar wanci ko ta wani ko ga ita ta wani idan wala ya ta. To amma ilimi ɗin zai samu gano wa za mu zaɓa, misa za mu yi zaɓen. In kun ba a yi abin da mun ka ce ba, kuma zo mu canza kuma zan sauƙi. Amma Allah muddin ba wani an kai ba, inda wannan yanayin da muke ciki, to za a tafi a haka. Yan sassa su aje kuɗaɗen su, su aje a lokaci zaɓe na kawo su yadda su sai su koma abin da mulki Da haka wannan shi an magani, a yi karatu, a yi tarbiyya.
A koma ruwa.
Sannan idan ƙungiyoyi masu zaman kansu da ƙungiyoyi na mutane cikin abin irin masu buƙatar ta musamman, ƙungiyoyin mata, ƙungiyoyin wane ne, da za su zo su ɗauki cewa su ba macata ba ne, su ba talaka ba ne, suna yi ba da contribution naira 10 10, naira 20 20, 100 100, da ƙarar da yawan sai mu tara abu kaɗan kaɗan ya zama yawa. Misali ƙungiya ta mutum 1000, ƙungiya mai mutum 1000 ha, in kowa zai sacrifice naira 1,000 a cikin wata guda, suna da naira miliyan 1. A cikin shekara suna da miliyan 12. Mi abba su yawa kansu.
A Zamfara tambaya ce da ke akwai a'a ko ba daga can ba za mu yi maki bari ta senior citizen yau. Zamfara akwai social protection? Akwai?
Akwai magana.
Wanda kuma ya ce akwai sai ya faɗi shi, don ni ne ba ɗauka akwai ba. Wanda kuma ya ce akwai sai ya faɗa mana.
Akwai shirarwa na inganta rayuwa Zamfara?
Akwai? To ba mu misali.
Kamar NG Cares.
NG Cares.
NG Cares.
NG Cares.
Yeah, cares ko.
Wanda ya ƙunshi Ministry of Commerce, akwai kuma.
To menene NG Cares ne? Wanda ke ni?
Shiri ne na farfadowa.
Full meaning of NNG, NG, full meaning.
Ba meaning ba, kawai bayani. Me shirin ke yi?
Shiri ne wanda yake farfaɗo tattalin arziki, wanda daga waɗanda ba su da ko kuma suna da ƙarancin jari, a tallafa musu domin su haɓaka jarinsu.
Saboda matsalolin da aka samu na COVID-19 ko?
Na ce akwai kuɗi da ake bayarwa, wayan kuɗi in ce a taƙaice na ɗan kwano.
Na ɗan kwano waɗanda wasu gefe.
Yauwa.
Wanda ai sata ansa ce aka yi. Ban da ita.
Wanda shi akwai RRR, Rapid Register, Rapid Response Register, wanda ni ma na yi benefiting.
Ni ma kin yi benefiting. Yau. The last one.
Akwai CSDP.
CSDP.
Yes. Na tallafawa talakawa, matasa, a ba su baruka da sauransu, ana gina masallatai, ana gina makarantu da sauransu. Sannan kuma akwai Ministry of Health.
A to, kawai abin da muke so mahalarta wannan taro su gane shi ne, idan an ce social protection, sai da duk zaka koma gida, ya kamata idan kungiyarka da kake wakilta ko makarantar ku, kana iya yi musu bayanin menene social protection. In za ka faɗi, social protection simply refers the collection of government policies and programs to address poverty and vulnerability. Kawai a very simple term. To a Zamfara muna da shirarwa da dama na social protection. Su za mu duba mu ga irin su, mu ga menene fa'idar su. Akwai ZACAREP. Duk wanda ya to da karkara iri na ya san abin da ake nufi da ZACAREP. Mun yi lokacin da gwamnatin jihar Zamfara sai ta sayan ma federal government hatsi. Duk gidan uban kasa ko mai unguwa an tara har sun sha rana, sun rana ta yaƙi wannan. Shi ne ZACAREP. In an yi shi yadda ya dace, mun san amfani shi. Akwai waƙa hukumar da muke cikin ta yanzu, zakka. Idan da kowane ɗan adam da ma'aikatan gwamnati da manoma da ɗan masu kyau, kowa yana hitar da zakka ya ba da ita ga yadda Allah ya ce, ga dukkan alamu za a rage raɗaɗin talauci. Akwai issue na ZAFA, wanda mai yawanci na an sani. Su kuma suna ba da bashi ne akan farashi mai rahusa. Ana ba da motoci, ana ba ma'aikatan gwamnati, ana ba 'yan kasuwa, ana ba talakawa. Akwai ZEMA, wadda ita kuma hukuma ce ta ba da agajin gaugawa idan wani abu na gobara ko ɓannan ruwa ya faru. Akwai maganar ciyar da ɗalibai da ake yi makarantu. Duk ɗalibin da zai je makarantar sakandare a Zamfara tun ba yanzu ya san ciyar da shi ake. In ba a ciyar da kai, kila rashin ciyarwar nan na sa wani ba zai samu ya je makaranta ba. Muna yin shi ne a gurguje tun da mafi yawanci. Akwai school scholarship board, scholarship da ake ba ɗalibai kamar irin wanda ake a tertiary institutions. Wannan misali ne kawai muke bayarwa, za a yi bayani daga. Akwai asibitin mata da ƙananan yara, Women and Children Hospital, wanda suna ba da health, abinda ake cewa health waiver ga sadda akwai magungunan da komi. Wannan muna so a san abubuwan, daga baya sai muka shi suna aiki yadda ya kamata. In ba su aiki yadda ya kamata, to yaya za a yi a taimaka kowa cikin mai ba da gudunmawa su dawo suna aiki yadda ya kamata? Akwai orphan and less, akwai asibitin marayu, za ka ga akwai ta a nan Gusau da masarautu. Akwai gidan kangararru da gidan marayu da menene inda gwamnati ke ɗaukar nauyi da sauransu. Akwai ma'aikatar koya ma mata da matasa sana'o'in hannu, skills acquisition. Duk waɗanda abubuwa ba su ne ake cewa social protection, wato shirarwa da ake yi don a tallafa ma mai ƙaramin ƙarfi ya hita daga cikin raɗaɗin talauci. Policies and programs by the government to address the issue of poverty and vulnerability. Daga baya za mu ga su social protection ɗin akwai na partners, wanda ake ce ma partners driven social protection, kamar abin da su Save the Children suka yi na CDGP, inda ake ba mace 4,000 daga ranar da ta ɗauki ciki har ranar da ta yaye. Shi mata in aka yi haka na aika alama an tallafa ko nutrition da mutane kamar da su, an tallafa. Akwai na gwamnatin jiha, akwai na gwamnatin tarayya. Akwai skills, akwai state housing scheme. Idan gwamnati ta gina gidaje ta bayar bashi ga ma'aikaci, ko 100,000 ta gina shi ta baka ta ci gaba cikin shekara 5, ɗauki ma ba ta rage maka komai bayan an tallafa maka. Shirarwa ne na social protection. Akwai school for special education, makarantar masu bukatu na musamman. Akwai tunan Tudun Wada. Za ka akwai kurame, akwai guragu da mutane kamar su da ba za su iya shiga cikin conventional school su samu ilimi ba, sai gwamnati ta yi wannan makarantar, shi ma social protection ne.
Akwai issue na remand home da abuse centers, na yi bayanin su ɗazu. Akwai abin da ake ce masa SIP, wanda wannan gwamnatin ta kirkiro da shi, wanda ake ba matasa 10,000 ga wata, mata ana ba su 20,000. Akwai SDGs, a muradun karni ko, wanda da tana MDGs, Millennium Development Goals, yanzu Sustainable Development Goals. Akwai Zamcema, wannan hukuma ta taimakekeniyar juna ta ɓangaren sha'anin lafiya, inda ma'aikacin gwamnati akwai abin da zai bayar na wani kuɗi ɗan kaɗan, ina ga ₦1,000 ne capitation ne. Ma'aikacin gwamnati za a cire mai ₦1,000 duk wata har wata 12, amma shi da shi da iyalan shi su uku ko ne huɗu. To ₦1,000 za a cire ma duk wata, amma da kai da kila matar ka biyu da ɗaya uku, kuna da damar da duk rashin lafiya ta taso muku, ku je wannan asibiti da kai rijista, kila ma zuwa guda ku sanya waɗannan 12,000, kuma ba zai hana in wani ta ya zo ku je ba. To shi ma an hito da informal sector, wanda ko ba ka aikin gwamnati akwai hanyoyin da za a bi. Yau ma suna kaddamar da wani shiri. Yana da kyau ƙungiyoyin sa kai da suka fito daga ƙananan hukumomi da waɗanda ke nan a samu wannan information da a kai shi har can ga karkara don su san yadda za su amfana da wannan.
In addition to that, akwai mutum 34,000 da gwamnati ta yi mining ga register, social register na mu Zamfara. An ka ba Zamcema, sun kai an kai spread across community, an zaɓi mutum 34,000. Su ma gwamnati ta biya mu kowa 12,000 for one year. Yana tsammanin program ne ya lasting. After the one year, the intention is bayan gwamnati ta biya initial, mutane da su waɗanda kuma in sun ji daɗin scheme ɗin, su ma sai su biya.
Masha Allah, shekaran jiya ma na ga sun kira su in charge nasu na mazaɓa 147, sun faɗa masu cewa za a ba su kuɗi kwanan nan don a ci gaba da ba da wannan tallafi. So akwai Ministry for Humanitarian Affairs, wata sabon ma'aikata ce da aka yi a nan jihar Zamfara ta jinƙai, wadda ina ganin mutanen da suka samu sha'anin ɓannan ruwa da na gobara shekarun da suka gabata sun amfana da ayyukan da ita ga ma'aikatar take kaiwa na tallafi. Akwai Disability and Social Protection Law. Dama mun ce haɗe-haɗe ne na dokoki da shirarwa, waɗancan da muka wani duk shirarwa ne. Akwai wata doka wanda ake cewa social protection, ƙuduri yana ƙuduri social protection bill. Satin da ya gabata majalisar dokoki ta aminta wannan ƙudurin ya zama doka. Akwai na disability, wanda shi kuma ke kulawa da mutane masu bukatu na musamman. Shi ma satin da ya wuce majalisar dokoki ta aminta wannan ƙudurin ya zama doka. Yanzu ana jiran sa hannu na mai daraja gwamna, wanda in an sa to duk waɗanda shirarruwan suna cikin an yi musu wani coordinating body wanda zai riƙa coordinating na waɗanda activities ɗin domin a inganta su, su ba da ma'ana, su kai inda ake so su kai. Abin da kawai nake so in ƙara faɗakarwa, yanzu mun faɗi cikin waɗanda shirarwa, mun faɗi abin da ke tallafawa sha'anin noma, mun faɗi sha'anin lafiya, mun faɗi sha'anin kasuwanci. Duk wahalar da muke yi ta neman kuɗi, muna yin ta ne akan mu samu mu kanmu abinci da wurin zama, mu samu mu kanmu lafiya, mu samu mu kanmu ilimi. To idan waɗannan shawarar suka yi aiki, ya zama mutum yana samun ilimi kyauta, yana samun sha'anin kiwon lafiya da sauƙi da wurin zama, to wahala ta ai wahala ta ragu. To duk in sun yi aiki ne ake targeting shine expected outcome. Akwai magana food security, samar da ingantaccen abinci ga al'umma. Akwai magana samar da ayyukan yi. Akwai economic transformation, inganta sha'anin kasuwanci, da abin da muke kira human capital development, wanda an fi amfani da shi wajen ɓangaren ilimi. Da aka samar da ilimi na al'umma, an samar da human capital development to address multidimensional poverty and vulnerability for self-reliance. A mai girma Famsu ya faɗa mana cewa Zamfara, a analysis na World Bank da suka fitar kwanan nan a poverty index, Zamfara ita ce ta shida with 73.9, 73.98% na sha'anin talauci. Kaga akwai matsala a ce da cikin mutum 100, 70 talakawa ne, kaga akwai kura.
To amma in shawarwari suka yi aiki zama ai za a yi cikin wannan rale ga dukkan alamu. So akwai kafin waɗannan shawarar, to nan ina son in jawo hankalin masu taro. Don Allah, wanda ke waya ya aje, wanda ke sauraron wani abu da Allah ya aje, saurari abin da aka kira shi saboda shi. Yanzu mun san abin da ake ce social protection, kuma mun ji ta Zamfara akwai wasu shirarwa na inganta rayuwar al'umma. To amma suna tattare da ƙalubale kala daban-daban wanda ya hana su su yi aiki yadda ya kamata. Bari mu ji wasu daga cikin ƙalubale su da in muka koma gida muka wasu hanya za mu bi mu ba da gudunmawa wajen magance waɗannan ƙalubale. Abu na farko, akwai abin da ake ce targeting. Dukkan waɗanda shirarwar da suka zo yanzu, misali an zo raba taki, mutum yana kwamishina sai aka bashi tirela guda, kuma wani da ya je ƙauyukan su ya raba sai da ta shi an yi a cikin abin da ake so a yi, an yi missing target. Wannan shirin da kika ce na ɗan kwano wanda ake cewa alƙa gida, yanzu misali sai aka je wajen ba da wannan in 10,000 10,000 ne, in 5,000 ne, shin da Allah in aka ba ma girma perm sec a yi abin da ya kamata? Ba a yi ba. To shi ake ce ma target, ma'ana duk shirin da ya zo, wane ne ya cancanta ya amfani da shi? To sai in kuka koma gida sai kuka da waɗanda ake yi na zakka da na zakka da na school feeding da na mai shi, waɗanda suka amfana ya kamata su amfana da shi su suke amfana da shi. Akwai issue na coordination, wanda wannan waɗanda suka zo daga MDS kusan ya yi shawarsu. Muna da Ministry for Humanitarian yanzu da aka yi doka, na tabbatar da cikin dokar nan ta yi coordinating body of whatever nature. Na san insha Allah zai addressing wannan. Akwai institutionalization, shi ne samar da dokoki wanda da babu, amma yanzu mai girma gwamna shekarar da ta gabata ya ba da dama majalisar zartarwa ta jiha ta sa hannu ga abin da ake cewa social protection policy. Yanzu kuma majalisa ta ƙara wa kuma hannu, ta yi passing da social protection bill into law. Sannan an yi passing disability. Yau ma akwai bill na ba yanzu haka an yi mashi second reading yau. Akwai bill na child protection bill, shi ma yana nan before the house. So ita majalisa yanzu ta ɗauki matakin da ya gabata na ta samar da dokoki. Kamar issue ne da aka yi na shari'a lokacin, sai mutum ya ce ai shari'a ka ko ba da gaske ake ba ko kai kana musulmi, kuma an ce in za ka kai kara ka je kotun shari'a musulunci, ka tashi ka je inda ba ta shari'a musulunci ba, misali da yake bayarwa. To su dokoki in aka yi su da shugabanni da mabiya, ana son su bi abin da cikin wannan dokar. Shi wanda ke da haƙƙin yin doka in yayi, kai mai implementation haƙƙin ka kai implementing, kai mai bi haƙƙin ka bi. Kenan duk muna da rawar da za mu taka. Akwai issue na prioritization, SP as government priority. Yanzu ɗazu in na fahimci mai girma perm sec yana cewa akwai wata tattaunawa da ake tsakanin jihohi da masu ruwa da tsaki cewa daga yanzu kowane kasafin kuɗi zai ɗauki kashi 40, kashi 40 cikin 100 ga wasu sectors, kuma sectors ɗin nan duka social protection sectors ne. Ya ce education, health, social protection, social protection MDS, irin wannan da muka ba da misali yanzu, humanitarian affairs, skills acquisition da mutane kuma da su. To in dai kasafin kuɗinmu ya dawo yana samar da shirarwa da za su inganta rayuwar al'umma, to muna da tabbacin al'umma za su samu sauƙi insha Allah. Akwai capacity gap. Abin da muke magana capacity gap yanzu, mahi yawancin muna kila ban ma san abin da ake nufi da social protection din ba. Mahi yawancin mu kila yau muka cewa a ashe shiri kaza na gwamnati social protection ne. Mahi yawancin mu san menene matsalar wannan shirin ba. In ma mun matsalar, ya za a wannan capacity ne na ka san abun ya ya kamata a yi amfani da shi, in aka samu matsala ya za a magance, wanda yana ɗaya daga cikin dalilin haɗa wannan taron. Ɗazu an karanta mana objectives na wannan session ɗin, wanda wannan yana ciki, a yi bridging wannan capacity gap ɗin, ya zama dukan mu in na koma ƙauyen mu da na tara ɗan ƙungiyar ci gaban garin Biya Biki, na san abin da ake cewa social protection, kuma ina iya karantar da su abin da ake nufi. Shi yasa aka ɗauko ka daga Shinkafi, aka ɗauko wannan da Gumi, wannan daga Karakai, wannan daga ko'ina. Wannan capacity din na ba mu san abun ba, ba mu san yadda za mu karantar da shi ba, to shi ne ba ake bridging. In ya zama in abun da ka koya ka bashi nan ciki, wallahi ka ci su ne kawai ga banza, abun bai tasiri ba. Use of the established social register. An san abin da ake cewa social register?
Da sanin ba. An san abin da ake yi social register. Yanzu muka gama magana wannan capacity gap ne kenan. In muka koma gida, akwai buƙatar mun zo an faɗa mana menene social register, ya za a yi ƙannenmu da yannenmu da ke can su shiga cikin wannan social register ne. Da Allah zai mana bayani akan social register. A san ta da kyau don tana da amfani. Zan ba da wani misali da ya faru.
Assalamu alaikum. Social register kamar a ce kowane abu ne wanda ake son kowane gari, kowane jiha yana da shi. Social register, register ce ta sunayen talakawa ko vulnerable ko poor ko to duka dai da poor da vulnerable da most needy na al'umma. To suna cikin wannan register yadda kowane intervention, kowane opportunity ya zo, already state ɗin nan suna da nasu social register wanda duk kowane irin intervention ya zo, ba sai an koma ana biɗa ko a ɗauko na gaskiya ko na ƙarya ba. A'a, wannan register ɗin ta isa a yi amfani da ita a cimma duk abin da ake sa.
To, abin da ya kamata ku gane, daga yanzu ba da daɗewa ba, duk wani intervention na gwamnatin tarayya ko na gwamnatin jiha, in sunan ka baya cikinta, to sunan ka sorry. Ashe yana da kyau mu santa, mu san yadda za mu amfani da ita. Kun ga wannan ɗan kwanon da ake lakawa ga gida, ka san waɗanda suka shi kuɗin cash transfer da na federal government da waɗanda ke amfana da NGKS da komi. Yanzu abin da gwamnatin jihar Zamfara ta yadda da shi, kuma wannan quotation ne zai yi, I want to quote the chairman TWC, who is the permanent secretary budget, sitting here before us. He once mentioned to us that henceforth, government has directed that a circular should be released to all our social protection MDAs that henceforth no any intervention will be offered to anybody who is not included in the social register. Wani jadawali ne na tsarin sunayen mabukata wanda kowace jiha tana shi, kuma akwai shi a mataki na ƙasa. A sani na, wata 7 da suka wuce ma Zamfara ita at the highest number. To wannan social register din, akwai wani office da ake cewa SOCO office a ma'aikatar ƙasar kuɗi, su ne ke zuwa ƙauyuka suna ɗaukar sunayen mutane. Sai an zo za a ɗauka suna ka tafiya ka ce ba. Wani misali da nake ba wa, wallahi akwai wani abokina da aka sai ana ɗaukar sunaye, da aka ce ai na mabukata ne, sai kai da Allah ai ni ma in dai ka sai muku labari, wallahi sai da aka zo ana biyan nan kai da na taɓa faɗa maka, akwai sanda aka biya mutum 80 da wani abu cikin garin, sai ba sunan shi. Da na zo sai ce to wai shi ya kana da sai ka manci da ka bani labarin. Ya ce to gaskiya shi wallahi harkar nan yanzu ya za a sai ya na ai kuma kariya shi ya tsaye kura. So abin da muke nufi na, akwai mutane from CBOs, community based organizations. In kuka koma gida, ku ne gatekeepers. Ni na sani akwai shugaban ƙungiyar samari da in wata hukuma ta zo kawai su ce za ta wani abu, in bai yadda ba, wallahi ba yi. To ku ya kamata in aka so ana irin wannan abu ban rena shi. Kuna ji da yanzu duk wani tallafi da za a bayar daga yanzu, in wannan circular din aka fitar da ita, in baka ciki. So yana da kyau wannan capacity gap mun yi presentation a ganin daga yanzu.
Ɗan ƙari ga bayanin da Hajiya da ya suke. Social register component na da ake cewa number mutane da waɗanda abubuwa vulnerable is only one component of the register. Register na bayan wannan, akwai duk community din da mun ka shiga, muna ɗaukar bayani akan number of roads, nature na roads, networks, I mean, network na waya, MTN ne, na Airtel, YY da sauransu. Muna da number of hospitals, health facilities din da aka su. Muna da number of boreholes, muna da number of schools, muna da a lot of things. For instance, in communities in da muka shiga, we can give the state a total number of boreholes, whether working or not working boreholes. So that is only one component of that register that we will see. So it's a tool for development by and large.
So an ne ji don haka ni da na zo ranka da ni ma na ya kamata in rubutu kai da na zo gidajen da ke kusa gida da ɗauka musu wannan ɗan kwano, sai ka tsallake na ake da haka. Wallahi ba a raka mashi ba.
Kana laka wannan lamba ga gidan Barista Jangebe, to yana Jangebe ƙauye ni nan baka laka ba, baka sai ba ka yi. Oh, to wannan kam to in haka ne ai canzar. So amma ku ba muhimmanci, amma muna cewa mu kai ƙalubale ce. To menene ƙalubalen? Shine MDS na humanitarian, na doctor, na skills acquisition, na zaɓa a yi haƙuri ba Allah tashi tashi zaki nake ne kuma can ana humanitarian ke zan na doctor, na zafa, na doctor, na zakat.
Zakat akwai, ina da mai zakka?
A ina zuwa biya, ina zuwa doctor. Dok ba wancan ake magana. Kun gane su ko? Abin da ya sa nace su tashi, suna da haƙƙin tabbatar da an yi amfani da rijista. Yanzu an haɗa muhimmanci ta, amma muna abin da muka ɗauka ƙalubalen shi ne hukumomi da ma'aikatan gwamnati ba su amfani da ita. To yanzu mai girma famsa ya ce za a yi ta circular a tilasta musu amfani da ita. To amma fitar, alhamdulillah. So abin da muke roƙon ku da Allah, when you go back to your respective MDAs, try to see how your MDS, social protection related MDAs, will start utilization of this social register. It is very key and important. Za ta taimaka mana wajen coordination, za ta taimaka mana wajen magana data. Duk Zamfara mun san muna da matsala wajen scientific data. Muna godiya as you raise up to
I think I should come to the rescue of the humanitarian ministry in the sense that they are one of the best MDAs that we partner with them. When it comes to issue of coordination, starting with them, we are doing wonderful things. Besides that, mun yi musu, muna da portal. Mun yi musu URB portal. They have a portal under abin da the so-called portal. So for menene ake cewa na IDPs,
For IDPs, yeah.
Gaskiya. So we are collaborating. We want to see that we extend that hand of partnership to other
Wadda ne to alhamdulillah. Gaskiya ni ma na don akwai sanda za su yi rabon wani kayan ma a Abuja aka kira mu cewa ga saboda muna da wayan aiki. So we really want other MDAs to please. Yeah. So sai ban magana register, sai magana menene? Reliable data. To mun haɗe ta ciki ko security, shi maganar sha'anin tsaro. Okay.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.